Suratul Nisa'i ke. Kaga wannan yana nuna mana cewa lalle kula da sallolin yini ɗin nan guda biyar da azumin watan Ramadan to abubuwa ne masu kima, suna da matuƙar muhimmanci. Musulmi ya yi ƙoƙari ya kula da sallolin wuni da dare guda biyar, ka zama mai tsayar da su ba mai yin su ba, ka kula da wannan. Sannan ka kula da yin azumin watan Ramadana yadda shari'a ta karantar a yi, ba yadda ka samu ana yi a al'adance ba, ko a gidanku ko a unguwarku ko familinku ko ƙabilarku ko kaza. Ka yi ƙoƙari ka gano yaya shari'a ta ce a azumi, ka rinka yin azumi haka. Wa'annan manya-manyan ibadodi ne. Haka wanda ya samu dukiyar da ya cancanta ya zakka gare ta, to ya ƙoƙari ya ba da zakka. Wa'annan abubuwan to ibadodi ne manya, ana samun aljanna ta dalilin su. A haka nan ma Imam Ahmad dan Hanbal da Imam Nasa'i sun rawaito hadisi da